إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، 'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya wadda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi nan Bauchi, a jihar Bauchi. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, muna ƙara gode masa da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan guri kamar yadda muka saba haɗuwa kullum, ba don komai ba sai don karanta Alƙur'ani, littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma ƙoƙarin fassara shi bisa ga gwargwadon iyawa, bisa ga yadda magabata suka fassara, don fatan samun albarka na duniya da lahira, don kuma neman samun rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ubangiji Ta'ala ya mana rahama duka, Ubangiji kuma ya gafarta mana baki ɗaya. Kamar yadda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu haka nan a cikin gidan aljannan Firdausi gobe kiyama. Kowa daga cikinmu yana da bukatu na alkhairi gurin Ubangiji, Allah ya biya masa. Sannan kowa yana da irin matsaloli da kuma damuwoyi da ke damunsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye wa kowa damuwarsa, kuma ya warkar wa kowa da matsalarsa, kowa kuma bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. A sa'an nan muna addu'a ta musamman ga malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo masa mafita cikin wannan jarabawa da ya sami kansa a ciki. Ubangiji kuma ya azurta shi da cin wannan jarabawa, mu ma kuma ya azurta mu da cin wannan jarabawa baki ɗaya. A sa'an nan muna addu'a wa babanmu, ko kuma mu ce malaminmu, shine Malam Ya'u Idris. Muna addu'a Allah ya gafarta wa ɗan uwansa da Allah ya masa rasuwa a jiya. Allah ya masa gafara, Allah ya bashi aljanna, Allah kuma ya kyauta namu bayan nasu. Ko wace rai ba shakka za ta mutu, ko wace rai da ka sani za ta bar duniya. Idan kaga tana juyawa, tana watayawa, tana motsawa, lokacinta ne bai yi ba. Da zarar lokaci ya yi, za a dakatar da ita daga komai, a kira ta kuma ta koma zuwa ga mahaliccinta Allah. Mu ma muna kan hanya, mu ma muna nan tafe, ko yanzu, ko anjima, ko gobe, ko jibi, ko gata, ko nan da sati guda, ko nan da shekara guda, ko nan dai da wasu shekaru masu zuwa. Babu shakka, babu makawa, mu ma za mu tafi, za mu koma tun zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya gafarta wa dukkan matattunmu, Allah ya ba su aljanna, mu ma Allah ya gafarta mana, Ubangiji ta'ala ya ba mu aljanna baki ɗaya. Sa'an nan akwai wata baiwar Allah, na mance jiya, ta ce don Allah a faɗa wa ‘yan uwa musulmi su sa ta addu'a, za a yi mata aiki. Allah ta'ala ya sa a yi dace wajen wannan aiki da za a yi mata. To muna mata addu'a, Allah ya sa ta yi dacen wannan aiki. Allah ta'ala ya sa a yi aikin cikin dace, Allah kuma ya ba ta lafiya, ya ba dukkan marasa lafiya mu lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu, Allah kuma ya sa mu yi amfani da lafiyar da aka ba mu wajen yi wa Allah da'a. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A jiya, idan ban manta ba, muna nan cikin Suratul Nur. Mun karanta aya guda ɗaya, kuma mun karanta ayan ne a ƙarshen lokaci. Mun fara bayani akan ayan, ba mu kammala bayanin da muke so ba kuma sai lokaci yayi. Kullum abin da nake so in ja hankalinmu a kai shine, ba bukatarmu shine sauri ko gudu ko gaggawa ko fassara da sauri-sauri, wato wa ayoyi kawai mu wuce ba. Babba abin da yasa ake tafsirin nan, ana yi ne saboda a fahimci ayoyin Allah, a fahimci saƙon Allah, a fahimci abin da Allah yake nufi, a fahimci abin da Allah yake so a yi, a kuma fahimci abin da Allah ya ce kar a yi, don a aikata abin da ya ce a aikata, a kuma bar abin da ya ce a bari. Ba wai manufarmu, hadafinmu shine kawai mu karanta aya, mu fassara ta, mu wuce, sawa'un an gane ma'anar ayan ko ba a gane ba. Wannan ba ita ce manufarmu ba, kuma ba ma shi ake cewa tafsiri ba. Da akwai at-tafsir, akwai kuma at-tarjama. Akwai tafsiri, akwai kuma tarjama. Tarjama shine ka fassara kalma kawai da kalma, kalma kaza fassaransa kaza, kalma kaza fassaransa kaza, ba tare da sai kayan dogon bayani ba. Tafsiri kuma shine bayyana wa mutane abu a fili, a fito da abin da aya take nufi a fili, kowa ya gane, kowa ya fahimta, ya san idan an umarce shi yayi abu ne ya sani, idan an hane shi yayi abu ne ya sani, dan ya aikata abin da aka umarce shi kuma ya hanu daga abin da aka hane shi. Wannan shine abin da ake nufi da tafsiri. A fassara aya, a fito da ma'ananta, a fito da ababen da ke cikinta don bayi su amfana da su. So don ka ga ba mu yi gudu aya ba, kar ka ce ya tafsirin baya gudu. Dama ba gudu muke so ba, fahimta muke so. Don wasu masallatayya ma wani lokaci har akan samu rikici ne abin da ake nufi ba. Yanzu misali, idan na ce maka idza jaa nasrullahi wal fathu, idan taimakon Allah ya zo da cin nasara, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a, fasabbih bihamdi rabbik, to kai tasbihi game da godewa Ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle shi ya kasance mai yawan karɓan tuba ne. Kaga ba za ka iya gane hakikanin menene wannan ayan take nufi ba, ka dai ji fassara ko kuma wannan sura take nufi. Dole kana bukatan a maka bayani filla filla, dalla dalla, ka gane. Qur'ani karan kansa Allah ya saukar da shi ga annabi ne latubayyana linnas. Allah ya ce an saukar maka idan ka bayyana wa mutane filla filla, abin da yake cikin Alƙur'ani su gane shi don su yi amfani da shi ya zama silar samun rabonsu a nan gidan duniya da kuma gobe kiyama. Muna fatan Allah ya sa Ƙur'ani ya zama jagora gare mu zuwa gidan aljanna ranar gobe kiyama. Saboda haka yau za mu sake farawa daga ayar jiya. Dan muka karanta ayar jiya, daga nan kuma insha Allah sai mu ci gaba. Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
Na'am.
والله سريع الحساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Wannan aya, mutumin kirki mumini yayi aikin alkhairi, Allah zai yi la'akari da wannan aikin nasa ya masa sakayya da aikin ya bashi aljanna. Abin da yasa a nan aka misalta aikin kafiri din da as-sarab. As-sarab, jiya mu yi magana akan abin da ake nufi da as-sarab. As-sarab shine duwatsu, wato ‘yan duwatsu masu walkiya, su ake ce musu as-sarab. As-sarab shine me? ‘Yan duwatsu masu walƙiya, wanda idan aka samu wani haske ko na zafin rana zai iya sa daga nesa ka dinga ganin wato haskawarsu da walƙiyansu, wato kyalweweniya za ka iya gani daga nesa. Wannan ana sifanta aikin kafiri mai kyau. Kamar misali a ce kafiri ya gina masallaci, kamar misali kafiri ya gina makaranta, kamar misali kafiri ya yi kyauta da dukiyansa bayan Allah mabukata, kamar misali kafiri ya taimaki miskinai, kamar misali kafiri ya taimaki marayu, kamar misali kafiri ya yi wani abu wadda a ce wannan aiki ne aikin Allah, duk da cewa shi ɗin nan bai yi imani da Allah ba. Ya gina makaranta ko ya ciyar da wasu bayan Allah kamar yadda muka faɗa, ko ya ce ya yi kyauta, ko ya ce ya je gaida wani mara lafiya musulmi, ko ya ce ya je wata ziyara ta girmamawa ta mutuntawa ga musulmi, da sauran dai aikace-aikace na alheri, wanda a zahiri wannan aikin mun san aikin alheri ne. Gina makaranta aikin alheri ne, sadaka aikin alheri ne, zakka aikin alheri ne, ziyara ka je ka ziyarci ɗan uwanka aikin alheri ne, kalami mai kyau ka sulhunta tsakanin mutane aikin alheri ne, wanda idan mutum musulmi ya doge akan yinsu za su iya zama masa sanadi na tafiya aljanna ranar gobe kiyama. To a nan Allah yana misalta ayyuka ne masu kyau na kafiri, kuma Allah yana gwada cewa ko da ya yi ayyuka masu kyau ɗin wadda ɗan mutum musulmi ya yi ayyukan za su kai shi aljanna, to shi kafiri ko ya yi su ba za su kai shi aljanna ba sakamakon kafircinsa. Ina fata muna fahimta. Shi yasa aka misalta aikin da as-sarab, saboda aikin da yayi ɗin aiki ne wadda aiki ne mai kyau, wanda inda shi musulmi ne yayi aikin to zai iya kai shi ma aljanna. Amma sakamakon shi babu tauhidi tare da shi, shi mushriki ne. Gashi yayi aiki Mai kyau, wanda inda akwai musulunci, akwai tauhidi, da wannan aikin zai kai shi aljanna. Amma sakamakon kafirci, ina, aikin ba zai masa amfani ba. Ba zai masa amfani ba a ina? Ba zai masa amfani ba a lahira, amma zai iya masa amfani a duniya. Ba zai iya masa amfani ba a lahira, amma zai iya masa amfani a gidan duniya. Allah zai iya buɗa masa hanyoyin alkhairi, ya ci, ya sha, ya yi ƙulƙul, ya gina gidaje, ya hau motoci masu kyau, ya yi harka, ya walwala, amma iya duniya. Amma lahira kan ba shi da wani rabo a lahira, ɗan wuta ne shi. To shine Allah ya ce waɗanda suka kafirta, ayyukansu da suka yi wadda aiki ne mai kyau, wanda ba aiki ne wanda ya saɓa wa Allah ba, Allah maɗaukakin sarki ce kwatankwacin aikin nasu kasarabin, kaman kelweweniya ne, bibiqi'atin, wato kelweweniya ne a wani fili mai faɗi shimfiɗaɗɗe wadda ba komai a kansa, ba bishiyoyi da suka tare filin, ba wasu gine-gine da suka tare filin, ba wasu duwatsu da suka tare filin. Akwai kuma abubuwa masu walkiya, masu haskawa akan filin. Ga filin a kwance, ga kuma filin da faɗi. Kaga wannan, idan aka samu wani haske ya hasko daga nesa, za ka gani, za ka ga me? Za ka ga haskawan wa'annan ababai masu haskawa ɗin, ko wa'annan 'yan duwatsu masu haskawa ɗin. Har in ka hange su daga nesa, kai za ka ɗauka dam ɗin ruwa ne a nan. Har jiya muka ba da misali da kwalta. Yanzu kwalta, idan kana tafiya a tsakiyar rana lokacin da ake zafi, in ka hango kwalta daga nesa, za ka ɗauka dam ɗin ruwa ne a gurin. Kana tahowa, kana tahowa, kana tahowa, in ka iso gurin kuma, sai ka ga gurin ba ruwa ba ne, wani abu ne kawai mai walkiya yake ɗaukan hankalinka, har kake murna, har kake jin daɗi. Kai mai ƙishin ruwa, kana murna, kana ce, "Oh, wallahi dama ina son in sha ruwa, ga kuma can ruwa a gabana, muna zuwa yanzu zan sha ruwa, ƙishin ruwa zai rabu da ni." Sai an je gurin kuma sai ya ga ba ruwa ba ne. Kaga lokacin zai ƙara shiga wani irin yanayi, ya ji bai ji daɗi ba, kuma hankalinsa ya tashi. To wannan shine misalin aikin kafiri wanda yayi mai kyau, ya aiki mai kyau gashi. Kai, Allah ka raba mu da kafirci. Allah ka raba mu da kafirci da shirka da bid'a. Allah ka raba mu da kafirci da shirka da bid'a. Allah ka raba mu da kafirci da shirka da bid'a. Don waɗannan suna hana karɓan aiki, suna sa mutum wahalan da ya yi aikin alheri gashi, amma kuma ya aikin banza, ya sha wahalar banza, ya ɓata wa kansa lokaci a banza, domin babu tauhidi gare shi, babu yarda da Allah cewa shine kaɗai abin bautawa tare da shi. To Allah ya ce misalin aikin kafirai wanda suka yi kyakkyawa, wanda da ya kamata a ce su samu lada da shi a lahira, amma ina, kafirci ya hana. Allah ce misalin ayyukansu kaman kilweweniya ne a wani fili mai faɗi kwantacce, wanda idan mai ishin ruwa ya hango kilweweniyan daga nesa, zai ɗauka ruwa ne a gurin, har zai sa tsammanin fidda ishin ruwansa idan ya iso ina, in ya iso wannan guri da yake gani ɗin. Har sai ya iso gurin kuma sai ya ga ba ruwa ba ne. Har ya sai in ya iso gurin sai ya ga me? Ba ruwa ba ne. Sai ya ga ashe wani abu ne kawai mai walkiya, mai haskawa, yake haskawa, ba ruwa ba ne. Kaga lokacin sai ya ji ya afka cikin wani hali na takaici da nadama da rashin jin daɗi, sakamakon ya ƙwallafa rai, ya sa a ransa cewa in ya je wannan gurin zai sha ruwa, sai dai kuma ya samu ba ruwa ba ne. To haka ne kafiri wanda bai imani da Allah ba. Gashi dai a zahiri na aikin alheri, shi a nan yana cewa in ya je lahira zai samu aljanna, zai samu mulkin sama, zai samu karɓuwa a gurin Allah, zai samu aljanna. Amma yana zuwa lahira sai ya ga ina, lam yajidhu shay'an, Ba zai sami wannan aikin alheri da ya yi a duniya ɗin, wanda ana ba musulmi lada da wannan aikin a lahira ya shiga aljanna. Shi kuma kafiri in ya je lahira sai ya samu ba komai, an mai da aikin da ya yi ya zama haba'an mansura, kura abin shekarwa. Me ya jawo mai da aikin haka? Abin da ya jawo mai da aikin haka shine kafircinsa. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum sadaqatuhum, ko kamar da Allah ya faɗa a suratul Tauba, babu abin da ya hana a karɓa musu sadakokinsu illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Haka ne ko? Face su innan sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzansa, sun zama mushrikai, sun zama kafirai, ba su bauta wa Allah shi kaɗai ba, ba su yarda Allah shi kaɗai ake kira ba, ba su yarda Allah shi kaɗai ake bautawa ba, ba su yarda cewa Allah shi kaɗai cancanci a bauta masa ba. Wannan shi yasa Allah ya yi fatali da aikinsu, baya so, dan sun bar sharaɗin da zai sa a karɓa musu aiki ɗin. Saboda haka Allah ya ce wa'anda suka kafirta a amaluhum, ayyukansu, kasarabin, kaman kilweweniya ne, wanda kilweweniyan yahsabuhu biqi'atin, wato wanda yake a wani guri mai faɗi, shimfiɗaɗɗe, kwantaccen fili mai faɗi wanda ba dutse a kai, ba bishiya a kai, ba komai a kai, miƙaƙƙen fili kwantacce wanda akwai abin walkiya a kansa. Allah ya ce misalin ayyukan kafirai kamar haka ne, a'maluhum kasarabin, ayyukansu kaman kilweweniya ne, yahsabuhu dhama'anu ma'an, wanda mai jan ƙishin ruwa yana yin tsammanin wannan kelweweniya ɗin ruwa ne, hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an, har sai in ya je gurin wannan kelweweniya da yake ɗauka cewa ruwan ne, sai ya same shi ba komai ba ne shi. Wa wajadallaha indahu, kuma sai ya zama ya samu Allah a wannan gurin, ya sami Allah a wannan gurin. Fawaffahu hisaba, sai Allah ya cika masa sakamakonsa. Fawaffahu hisaba ay fawaffahu jazaa'a amalihi, sai Allah ya cika masa sakamakon aikinsa. Aka ce to wannan aiki da kai kayi aiki, gashi aiki ne wadda mu'mine sukan yi su samu aljanna, amma kai ba za ka samu aljanna da shi ba, ba a yi la'akari da shi a komai a nan ba. Aiki ne da musulmai suke samun aljanna da shi, amma kai a matsayinka na kafiri ko a matsayinka na babban mushriki da ka tawa Allah shirka, to wannan aikin da kai a baya ya zama ƙura abun shekarwa. Yau ba ka da sakamako na sauƙi a nan, sakamakon ka jahannama ne kawai. Fawafahu hisaba, sai ya cika masa me wato sakamakonsa. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi. Saboda haka wato duk abin da mutum zai aikata, idan babu tauhidi, idan babu musulunci, idan babu wannan igiyar ta musulunci tare da mutum, to aikin banza ne mutum yake yi. Allah ba zai karɓi wannan aikin ba gobe kiyama ya kai shi aljanna. Kaga wannan raddi ne ga jahilan musulmai, wannan raddi ne ga jahilan musulmai masu cewa ai ba a san wani addini ne Allah zai karɓa ba. Ai shi ma kana zagin Jacob ko Bitrus ko Yohana ko wani mai shirka wa Allah, kana cewa shi kaza ne, shi kaza ne, wa ya sani ko shi ma zai samu aljanna? To Allah ya ce addinin musulunci kawai shine addini a gurinsa. Allah ya ce addinin musulunci kawai shine addini a gurinsa. Duk wanda ya je wa Allah kuma gobe kiyama da wani addini wadda ba musulunci ba, to asararre ne, inji Allah.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, Allah ya ce falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, ya ce shi ya riƙa a matsayin shi ne addini a gurinsa wanda zai tafi da shi gurin Allah gobe kiyama, kuma wai Allah ya bashi aljanna da wannan addinin, Allah ya ce fau fau, ba za a karɓa masa wannan addinin ba.
Wa huwa fil akhirati min al khasirin. A lahira yana daga cikin asararrun mutane, inji Allah. Allah kar ka sanya mu cikin su. Da haka duk wanda yake yin wani aiki a nan, yana ganin wai aikin yana yin aiki mai kyau, yana sa tsammanin wai zai samu aljanna a matsayinsa na kafiri, to wannan tsammanin da yake yi din kaman tsammani ne da mai kishin ruwa wanda ya ga ƙilweweniya yayi, yana tsammanin ruwa ne, sai da ya je samu ba ruwa bane. Hakanan kuma shi ma wanda yayi aiki mai kyau din a matsayinsa na kasu akan bid'arsu, kuma suna cewa sai su yi bid'a. Ana cewa ku bar bid'a, suna cewa sai mun yi. Ku bar bid'a, suna cewa sai mun yi. Ba karɓa ba. Annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin wannan addini namu na musulunci wanda ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne ya ce ayi ba, mutum ya kirkiro shi da kundin kansa ya shigo da shi cikin addini, annabi ya ce an maida masa ba a karɓa masa ba. Bayan maida masa ɗin nan kuma gobe kiyama zai haɗu da Allah. Dan Allah bai ce masa ya shigo da wani abu cikin addininsa ba, dan addinin ba nashi ba ne, na Allah ne. Dan addinin ba nashi ba ne, addinin Allah ne. Saboda haka ‘yan bidi'a su ma wannan misalin zai iya hawa kansu, da suke aikin bidi'a kuma sun ce wai a ƙarƙashin bidi'ar wai za a ba su lada gobe kiyama. Wai in suka je gaban Allah bayan sai bidi'a, wai bidi'ar kuma wai lada ce a gurin Allah. To su ma fa misalin nan irin wanda aka bayar aka wannan su ma zai iya hawansu. Sai sun je lahira suna ganin su yi bidi'o'i a matsayin cewa wasu sun samu lada gurin Allah, ladan ma har ya kai wani munzili, sai su a ce musu ai aikin da kuka yi a duniyar nan duk bidi'a ne, kuna tsammanin lada za ku samu? A ba lada za ku samu ba, azaba ne ma za ku samu, ga nan an tattala muku ita, saboda kun kirkiro bidi'a, kun shigo da bidi'a cikin addini wanda babu shi, kuna tsammanin wai za ku samu lada akan abin da Allah ya hana. To kun yi aikin banza. Gashi yau kun zo gaban Allah an gwada muku aikin ku na bidi'a ne, ba ku da sakamakon komai, sakamakon ku wuta ne, wuce ku tafi. Saboda haka mu guji kafirci, mu guji shirka, mu guji bidi'a. Da kafirci da shirka da bidi'a duk sukan iya haifarwa mutum da irin wannan sakamakon a lahira. Sai mutum ya je lahira yana tsammanin zai samu sakamako, sai ya samu ashe shi wani babban wahalalle ne. Ashe shi wani babban wahalalle ne, ya tafiyar da rayuwarsa cikin wahala, ya tozarta kansa. A madadin ya bi sunna, a madadin ya yi tamassuki da alkitabu wa sunna, ya bi Allah, ya zama mai tauhidi, ya zama mai bin sunna, sai ya ƙi, ya ci gaba da bin bidi'arsa, da ɗabbaka bidi'arsa, da aiwatar da bidi'arsa, da aiwatar da shirkansa, da aiwatar da kafircinsa. Gobe kiyama idan ya je gaban Allah sai ya samu babu wani wannan abin da ya ɗin duk ya zama haba'an mansuran, kuma Allah ba zai ƙyale shi haka nan ba. Ko bid'a da annabi ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini wanda baya cikin sa an mayar masa, ba wai in an mayar din fa an ƙyale shi ba ne, an mayar masa ba a karɓa ba kuma za a kama shi. An mayar masa ba a karɓa ba, ba cewa kawai za a yi aka tafi ba a karɓa ba, zai ce ba a karɓa ba, sa'annan kuma jira a maka sakamakon bid'an da ka kirkiro din. Bid'an da kai aikin banza, ya tafi a wofi, ya tafi a iska, ya tafi a hayaniya, ka tozarta lokacinka a banza, Allah bai karɓa ba, Allah bai yarda da shi ba. Sa'annan kuma ka jira uƙubar kirkiro bid'an da kai ka shigo da shi cikin addinin Allah, tunda addinin na Allah ne ba naka ba ne. Saboda haka da shirka da kafirci mu guje su. Wa'annan suna haramtawa mutum samun aljanna gobe kiyama, suna haramta mutum samun aljanna gobe kiyama. Amma a nan duniya kan in kayi aiki mai kyau ɗin, ko da kai ba musulmi ba ne, ko da kai kafiri ne, aiki yana iya amfana ka a iyalin gidan duniya. Kamar da muka faɗa a baya, aikin zai iya amfanan ka ta hanya Allah ya buɗa maka wasu abubuwa na rayuwa ɗan duniya, ka samu gine-gine na manya-manyan upstairs, Allah ta'ala ya baka ka ta yi, manya-manyan motoci ka hau, ka sa manya-manyan riguna, Ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, ka yi walwala, amma iyakanka a nan duniya kawai. Wannan ɗin ma ga wanda Allah yake so, wato ga wanda Allah ya ga dama. Ba duk wai wanda ya aikata mane ma Allah zai bashi. Wani Allah ya ga dama sai ya bashi, wani Allah ya ga dama kuma a duniyar ma Allah ba zai bashi ba. Babu a duniya, babu a lahira. Babu a duniya, babu a lahira. Ƴan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Wallahi mun gode wa Allah da ya ba mu musulunci. Nawa ka ba Allah ya baka musulunci? Nawa ka ba Allah ka musulunta? Nawa ka ba Allah ka tsinci kanka a matsayin musulmi? Ko baka bayar ba, ka tsinci kanka ne kawai ka ganka ka yi imani da Allah a matsayinka na mutum musulmi. Kana mai kaɗaita Allah da bauta, kana mai sallah, kana mai tasbihi, kana mai tahalili. Allah ne ya baka wannan, Allah ne ya maka wannan ni'imar, ba kowa ba, Allah ne ya maka. Wani yana nan Allah ya hana shi, ya fi ka wadata, ya fi ka wayo, ya fi ka zare ido, ya fi ka zagawa a duniya, ya fi ka shige-shige, ya fi ka gwada cika da batsewa, amma Allah ya hana shi Islam. Duk wannan walwala da kaga yake yi din, da daɗi da kaga yake yi din, da ya ci ya sha ka gan shi ɓulɓul, to wannan kawai kiwon jikin da yake ɗin nan, wato bijimin sarkin fawa ne. Bijimin sarkin fawa. Kun san bijimin sarkin fawa? Wato duk kiwon da aka masa ƙarshen sa me? Yanka. Duk kiwon da aka masa ƙarshen sa me? Yanka. An ba shi dusa, an masa allurai, an masa waye, an masa waye, an masa waye. Rana ɗaya sai me? He yanka, a kashe da namansa, a me? A sayar, a cinye. To haka ne misalin wato kafiri yake wanda ya kafirce wa Allah. Dan kaga yana walwala ta duniya, kawai ƙyale shi. Don kaga yana shiga da fita, ƙyale shi. Dan kaga yana gine-gine, ƙyale shi. Dan kaga yana hawan manyan motoci, ƙyale shi. Dan kaga yana sa manyan kaya, ƙyale shi. Dan kaga shi ne mai faɗa aje a duniya, ƙyale shi. Wannan duk ba komai ba ne. Ana la'akari da lahira ne ba duniya ba. Duk wanda ya yi rayuwa, kowace irin rayuwa ce mai daɗi a nan duniya, bai samu lahira ba, wallahi ya yi asara. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk daɗin da ka ji a duniya, idan akan iska kake tafiya, idan ka je lahira baka yi sa'a ba, wallahi ka yi asara. To saboda haka musulunci yayi, tauhidi yayi, kaɗe ta Allah yayi. Da haka mu kaɗe ta Allah, mu bauta masa. Wa'anda suka ce su kuma sun yi dakon shirka da mushirkanci, su je su ta yi. Wa'anda suka ce za su taimaka wa shirka da mushirkai, su je su ta yi. Mushirki ya ci gaba da shirkansa, ɗan bidi'a ya ci gaba da bidi'arsa, mai saɓon Allah ya ci gaba da saɓonsa, amma ya sani inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a ina? Yawwa, yana nan yana jira. To da haka da aikin da mutum zai yi, wato mutum ya aiki na ƙwarai, sa'an nan kafin aikin nan mutum ya fara tabbatar da tauhidinsa, ya jaddada tauhidi, dan in ba tauhidi ba karɓan aiki. Sa'annan kuma ya daina bidi'a, dan in akwai bidi'a ma a cikin aiki, Allah ba zai karɓi bidi'an ba. Zaka ta sa tsammanin zaka samu lada gobe kiyama, sai ka je gurin Allah sai ka samu ma ba ma lada Allah zai baka ba, Allah na jiran ka zai ɗanɗana maka uquba. Shine fa wajadallaha indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Allah bai gaggawan hisabi ne. Dai yawan halittu da ka sani, a lokaci kaɗan Allah zai gama musu hisabi gobe kiyama. Duk yawan halittun nan ka duba, in ba Allah ba wai mai wannan aiki? Kai yanzu ana idan aka ce ko kidaya aka zo na mutane, ba ƙaramin wahala ake sha ba. A shiga nan a fita, a shiga nan a fita, a ta lissafi ana ɓata. Ɗan wasu jama'ar wata anguwa ne kawai da bata da yawa. Amma Allah duk yawan halittun nan da ka sani, a cikin ɗan lokaci kaɗan za a wa kowa hisabi, kuma hisabi na adalci. Hisabi na adalci. To saboda haka Allah ta'ala ya tsare mu da kafirci, Allah kuma ya tsare mu da shirka, Allah kuma ya tsare mu da menene? Da bid'a. Dan suna hana mutum mai samun lada, samun aljanna a.
A lahira, sai dai Allah ya ga dama ya ba su a nan duniya. Kamar yadda ya tabbata ma a ayan Alƙur'ani, Allah ya ce man kana yuridu harsal akhirati.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Allahu akbar. Allah ya ce duk wanda lahira yake so, Allah zai masa ƙari a cikin aiki da ya neman lahira ɗin nan. Dan Allah mai ninninka aikin lada ne. In kai ma sai ya ƙara maka, sai Allah ya baka sakamakon ka kuma har ya ƙara maka ma. Allah ya ce wanda kuma duniya ne yake nufi. Duniya ne yake nufi. Ba Allah yake nufi ba. To Allah ya ce za mu bashi daga duniyar. Za mu bashi duniyar da yake so ɗin, amma bashi duniyar ma an ƙayyade da wato da wadda Allah yake so, da abin da Allah yake so. Wadda Allah ya ga dama zai ba shi ne zai ba shi duniyar ma. In ya ga dama kuma sai ya hana duniya, ya hana lahira. Ba duniya ba lahira. Sai Allah ya ce amma wa ma lahu fil akhirati min nasib, amma ba shi da wani rabo ko kaɗan a lahira, ba shi da shi. Dama don duniya yayi, shikenan an ba shi duniyar. Kaga wannan ya gwada kenan kafiri zai iya samun amfanin aikin shi a duniya kacal. Haka mushriki ma, wanda shi ma mushriki ne babban shirka, shi ma kafiri ne, shi ma zai iya samun sakamakonsa na wani aiki mai kyau da ya ɗan yi a duniya. Allah zai iya ɗan ɗanɗana masa daɗin duniya kawai, amma shi ɗin ma sai in Allah ya so. In Allah bai so ba kuma ina. Kuma hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa Allah maɗaukakin sarki ba zai zalunci mumini, wato ba zai zalunci mumini game da wata kyakkyawan abu da ya aikata ba. Allah ya ce za a bashi sakamakon kyakkyawan aikin da ya yi a duniyan, za a bashi kuma a bashi a lahira. Kaga riba biyu. A duniya ya samu, Allah ya yalwata masa, Allah ya buɗa masa, Allah ya sauwaƙa masa rayuwarsa, Allah ya buɗa masa harkokinsa. In kasuwanci ne, Allah ya ƙara yalwata kasuwancin. In wani noma ne, Allah ya ƙara bunƙasa noman. In wani abu ne na abin nan ɗinsa, Allah ya ƙara kyautata masa shi a nan duniya. Sa'annan in ya je lahira kuma Allah ya ce masa wuce ka tafi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a bashi sakamako da kyakkyawan da ya ɗin a duniya, kuma za a saka masa da ita a lahira. Yace amma shi kafiri, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in yayi abu wanda yake mai kyau a nan duniya, to za a iya ciyar da shi sakamakon wannan abun da yayi mai kyau din a nan duniya. A yalwata masa, ya samu kuɗi, ya ɗaya harkar sa, ya ɗan more da duniya, iya rabonsa kenan. In ya je lahira ba rabo. In ya je lahira ba rabo. Domin duk wanda ya je wa Allah yana kafiri, to wallahi ba shi da rabo ko ɗigo a gurin Allah. Don mutumin da ya mutu akan kafirci, ko wato kafirci wanda yake kawai a zahiri ya gwada shi kawai kafiri ne fitacce, ko kuma wanda yake wata shirka mai girma kuma ya mutu a kanta, kai tsaye a aƙidar Ahlus sunna zaka iya cewa ɗan wuta ne shi. Kuna ganewa? Kai tsaye a aƙidar Ahlus sunna za a ce waye shi? Ɗan wuta ne. Duk wanda ya mutu akan babban shirka ɗan wuta ne, ba shakka. Duk wanda ya mutu akan kafirci wanda yake kawai a zahiri ma shi ya gwada a fili ba wani abun nan, yana mutuwa kace shi ɗan wuta ne, kai daidai, shi ɗan wuta ne, ba shakka. Amma ana samun jahilin musulmi, sai mutum ya mutu akan shirka babba kuma akan ta ya mutu, aka ce ɗan wuta ne, sai ya ce ka sani. To kana ƙaryata Allah kenan. Allah ne ya tabbatar da cewa duk wanda ya mutu akan babban kafirci yana cikin wuta. Saboda haka da zarar mutum ya mutu akan kafirci ko akan babban shirka, a cikin wuta yake. In ka ce ɗan wuta ne, baka yi laifi ba. Inda za ka yi laifi kawai shine idan mutum musulmi ne mai saɓon Allah, ko ɓarawo ne shi, ko wani ɗan fashi, ko wani mazinaci, ko wani maciyin riba, ko wani mai luwaɗi, ko wani mai aikin asha, idan ya mutu shi kawai kai tsaye kace shi ɗan wuta ne, kawa Allah laifi. Dan shi musulmi ne, in Allah ya ga dama sai ya gafarta masa, sai tafi aljanna.
Amma idan mutum ya mutu akan kafirci, kai tsaye dan ina ne? Dan wuta ne. Shi yasa ka ji ma abin da Annabi ya faɗa ma a wannan hadisi, yace a duniya idan kafiri ya aikata aiki mai kyau, Allah zai ciyar da shi da sakamakon wannan aiki mai kyau ɗin da yayi. Yayi wata kyauta ce, ya taimaki wasu marayu ne, ya taimaki wasu miskinai ne, ya gina wa wasu gidajen zama ne, a'a, ya taimaka wanda kuɗin jinya ya samu waraka, a'a, ya taimaka wanda abinci, a'a, da abun sha, da sauran ire-iren waɗannan daga cikin ayyukan alheri. To a sanadiyan su Allah sai ya ciyar da shi da wannan ɗin a duniya, sai ya ciyar da shi a duniya. In ya ciyar da shi a duniya, aka je lahira kuma, Annabi ya ce amma idza afdha ila al-akhirah, idan ya je lahira kuma fa, to wannan a lahira ba yi da sakamakon wannan aikin. Lam takun lahu hasanatun yujza biha. Annabi ya ce ba da wata kyakkyawan aiki da za a saka masa da ita idan ya je lahira. In je lahira kam shi dan wuta ne, don kafiri bai da wani sakamako da za a bashi a lahira ya tafi aljanna. Don haka kafirci babban abu ne, kafirci babbar musiba ce, kafirci babban fitina ne. Babu abin da yake hana a karɓi aikin mutum a lahira ya je aljanna sai kafirci. Babu abin da yake sa yau mutum ya mutu a ce kar a nema masa gafara sai kafirci, sai babban shirka. Don mutumin da ya mutu yana kafiri yau, komai alaƙar ka da shi ba halin ka ce Allah gafarta masa. Ko akwai hali? In babanka ne ba za ka ce Allah gafarta masa ba, in ɗanka ne ba za ka ce Allah gafarta masa ba, in jikanka ne ba za ka ce Allah gafarta masa ba, in ƙaninka ne, in wanka ne, in matarka ce, in dai san mutu akan kafirci ba wannan igiyar musulunci in tare da su, ba hali ka ce Allah ya musu gafara. Dan in kayi haka ma kayi wa Allah laifi, dan Allah ya hana a nema wa kafiri gafara, don ba gafarta masa Allah zai yi ba. Ina fata muna fahimta. Saboda haka mu ci gaba da jaddada tauhidi, ƴan uwa, mu riƙe malaman tauhidi, mu ci gaba da jaddada tauhidi, mu riƙe malaman tauhidi, mu ci gaba da jaddada sunna, mu riki malaman sunna wajen koyi da su, su koya mana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su koya mana tauhidi. Sa'annan kuma mu yi jifa da shirka, mu yi jifa da malaman shirka, mu yi jifa da bid'a, mu kuma yi jifa da malaman bid'a. Saboda haka fatale muke da bid'a, kuma fatale muke da malaman bid'a, fatale muke da shirka, kuma fatale muke da malaman shirka. Riko muke, soyayya muke, ƙauna muke ga malaman tauhidi, kuma ƙauna muke ga tauhidi, so muke kuma ga sunna, so muke ga malaman sunna. Allah ka ƙara mana haka. Allah ka sa mu zama masu son sunna, ka sa mu zama masu jaddada tauhidi, masu son tauhidi, masu ƙyamar bid'a, masu ƙyamar shirka. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da misalin ayyukan kafirai da suke aikatawa, wanda yake mai kyau ana samun lada da shi a lahira, amma sakamakon kafircinsu a lahira ba za su samu ba. Haka nan kuma ɗan bidi'a su ma da suke aiki na bidi'a suna sa tsammanin za su samu sakamako a lahira akan aikin bidi'an su, ba za su samu sakamako ba. Sakamakon me? Ba za su samu sakamakon lada ba, sai dai sakamakon azabar bidi'ar da suka ƙirƙiro, sai dai kuma sakamakon azabar shirka da wanda mushrikai suka yi, sai kuma sakamakon kafirci wanda kafirai suka yi. Allah tsare mu. Gaba sai Allah ya ce:
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Allahu akbar. Allah ya sake bada misali na biyu har yanzu. Misali ne duka kafirai. Misali ne duka suwaye? Kafirai. Allah ya ce au ka zulumatin. Ni wannan tafsirin nawa bai kawo ayan ba. Allah ya ce au ka zulumatin, ko kuma kaman wasu dufai, fi baharin lujjiyin, a cikin wani teku mai zurfi, shine ma'anan baharin lujji, wato Dufai ne a cikin teku, kuma lujjiyin, tekun mai zurfi. Kaga dole tekun da ya zurfi, ai duhun cikinsa zai yi yawa. Haka ne? Ko rijiya ne, idan ya yi zurfi, gwargwadon zurfinsa gwargwadon duhunsa. Haka ne? Gwargwadon rashin zurfinsa kuma gwargwadon rashin duhunsa. Allah ya ce auka zulumatin, ko kaman dufai, fi baharin lujjiyin, a cikin wani teku da yake mai zurfi. Sai ce me? Yaghshahu mawjun, wanda taguwar ruwa zai rufe samansa. Yaghshahu mawjun, taguwar ruwa zai rufe samansa. Sai ce me kuma? Min fawqihi mawjun, saman wannan taguwar ruwa ɗin akwai wata taguwar ruwan kuma, taguwar ruwa kan taguwar ruwa, taguwar ruwa kan taguwar ruwa. Kar ku manta, shi asalin tekun da tsananin zurfi yake, akwai duhu. Sa'an nan aka sake samun taguwar ruwa ya ƙara duhu akan wancan duhu ɗin. Sa'an nan aka ƙara samun wani taguwar ruwan kuma ya ƙara duhu akan duhu. Sa'an nan sai ce mai kuma? Min fawqihi sahab, a samansa kuma akwai girgije taɓe. Ko san duhun da yawa ko? Duhun da yawa. Ga duhun zurfin teku, ga duhun taguwar ruwa na ɗaya, ga duhun taguwar ruwa na biyu, ga duhun girgije. Kaga girgijen ruwa, ai kaga yana da me? Yana da duhu. Wani lokaci idan girgijen ruwa ya haɗu, irin wannan girgijin ya haɗu, ya haɗu, ya haɗu, sai ka ganin gurin gaba ɗaya ya zama dare. To sai ya zama saman wa'annan kuma duka akwai wani duhun. Min fawqihi sahab, a samansa akwai me? Girgije. To kaga aka ce ka kwatanta wannan duhun, ka san duhun ba zai kwatantu ba. Duhun ba zai kwatantu ba. Duhu ne shashensa na kan shashi. To wanda yake cikin wannan duhun, wanda yake cikin wannan duhun, inda zaka ce masa ya dubi hannunsa, ba zai ga hannun ba. Idan akhraja yadahu lam yakadi yaraha. Inda zai wato fito da hannunsa ya ce yana son ya ga hannun, ba zai yi ma kusa da ya ga hannun ba, saboda tsananin duhu. Saboda tsananin me? Tsananin duhu. To wannan yana gwada maka wai kafiri yana tafiya ne a karkace, yana kwane-kwane a cikin duhu. Ga duhun jahilci, ga duhun kafirci, ga duhun mujirmanci. Wa'annan dufan sun riga sun kewaye shi, sun lulluɓe zuciyarsa, sun lulluɓe kwakwalwarsa, sun lulluɓe ko ina da ina ɗinsa, ba yadda za a yi ga hasken musulunci. In ka ce masa Allah ɗaya ne, ba zai yadda ba. In ka ce masa Allah ba shi da abokin tarayya, ba zai yadda ba. Idan ka ce masa Allah kaɗai ake roko, ba zai yadda ba. Idan ka ce masa komai sai Allah ke yi, ba zai yadda ba. Ba abu da za ka gaya masa yarda. In ka ce Allah ake roko, ba zai yadda ba. In ka ce aka zo faɗuwa a kira Allah, ya ce maka a'a. Idan aka ce in damuwa ta same ka ka kira Allah, sai ya ce maka a'a. Saboda Allah ya toshe basirarsa, ya toshe zuciyarsa, dufai kan dufai sun riga sun lulluɓe zuciyarsa, ba yadda za a yi ga hasken musulunci, ya ga hasken tauhidi. Idan ka dubi haka, za ka ga tabbas haka ne kafirai suke rayuwa. Yanzu kafiri in kace masa Allah ɗaya, ba zai yadda ba. In kace masa Allah kaɗai za a kira, ba zai yadda ba. Haka nan me yasa ake bin gurin protocol? Ana bin gurin protocol ne saboda shi gwamna ko wanda ke sama da shi a matsayi, in za ka je gurin su ba su san kai waye ba ne. Kuma a matsayinka na ɗan adam za ka iya cutar da su, amma Allah kuma wa zai iya cutar da shi? Sa'an nan akan bi wannan procedure ɗin saboda me? Saboda a tantance waye zai je gurin gwamna, ko waye zai je gurin sanata, ko waye zai je gurin shugaban ƙasa, ko waye zai je gurin wane. Ana bin wannan procedure ne saboda a tantance mai zuwa ɗin kar ya cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko wani, saboda ba su san shi ba. Amma Allah kuma za a je gurinsa ko za ka roke shi, akwai wanda Allah bai san shi ba? Kafin ka zo Allah ya san ko bai san ka ba?
Waye ma ya halice ka? Abinda zaka zo kai tun kafin ka zo ma kai din, Allah ya sani, kuma ya san kai waye ne, kuma yana dama ya amsa maka. Amma duk mutumin da ya sami matsala a tauhidi, ya riga ya zama mushriki, ko ka gaya masa wannan ba zai yarda ba, ba zai yarda ba, ba zai yarda ba. Ko ka gaya masa ba zai yarda ba. Shi ya saba yayi wannan shirka wa Allah din, in bai ma yi wa Allah shirka ba, shi ba jin daɗi a rayuwarsa. To saboda haka duk mutumin da yake wa Allah shirka ya shiga uku, kuma yana cikin dufai. Sa'annan waɗannan dufai ɗin su suke sha makance shi daga me? Suke sha makance shi daga yarda da tauhidi. Shine Allah yake cewa auka zulumatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Sai Allah ce zulumatun ba'dha fawqa ba'd, dufai ne wanda shashen su na saman shashi. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, inda zai fitar da hannunsa ma a ce kalli hannunka a cikin wannan dufan, ba zai ma kusa da ya ga hannun ba ma, balle ya ga hannun, saboda duhun yayi yawa. Ga duhun zurfin rafi, ga duhun taguwar ruwa na ɗaya, ga duhun taguwar ruwa na biyu, sa'annan kuma ga duhun me? Ga duhun girgije. Kaga duhun yayi yawa. Saboda haka irin waɗannan duffan ne suke tare da kafiri, ko dukkan wani katon mushriki da yake wa Allah shirka, waɗannan duffan ne ke tare da shi a cikin duhun kuma yake tafiya. Shi yasa duk lokacin da kake ƙoƙarin jawo shi zuwa ga haske ba zai zo ba. Na'am, ya fi son zama cikin duhu, domin ya riga ya saje da duhu, ya auri duhu kuma duhu ya aure shi, ya auri duhu kuma duhu ya aure shi. Shi yasa ma a ƙarshen ayan da Allah ya tashi magana sai ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Gaskiya ne, duk wanda Allah bai sanya masa haske na imani ba, na musulunci, wallahi bai da wani haske, ba yadda za a yi samu shiriya. In har Allah bai taimake ka ya haska maka ba, ina shari'a ka ba ta yi ba. Ba ganin mushrikai ne, sadda ake ƙoƙarin a haska musu ma lokacin suke ƙoƙarin kashe fitilun da ake haskawa. Toci da aka haska musu su ga duhun da suke ciki, lokacin da suke fasa tocin. Kwan fitilan da aka saka musu na haske da zai haska musu su ga haske na tauhidi, su ga haske na musulunci, su yarda da Allah shi kaɗai, su bi Allah shi kaɗai, su roki Allah shi kaɗai, su mai da lamari zuwa ga Allah shi kaɗai, ba sa yarda, ba sa karɓa, ba sa amincewa, saboda duhu ya saje da su, su ma sun saje da duhun. Sun ce sun ji sun gani akan shirka, sun ji sun gani akan bid'a, sun ji sun gani akan barna, ba za su iya kaɗaita Allah shi kaɗai ba sai sun haɗa shi da wani. Duk yadda za ka yi da su ba za ka iya ba, haka za ka ƙyale su. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, to babu wani haske tare da shi. Duk wanda Allah bai shirye shi ga imani ba, to babu yadda za a yi shiriya. Duk wanda Allah bai buɗa masa ƙwaƙwalwarsa, ya buɗa masa zuciyarsa ga fahimtar tauhidi ba, ba zai sami wannan hasken tauhidin ba. ‘Yan uwa, duk wanda ya ga kansa akan turbar tauhidi ya gode wa Allah. Duk wanda ya tsinci kansa a turbar musulunci ya gode wa Allah. Duk wanda ya tsinci kansa akan turbar sunna ya gode wa Allah. Duk wanda ya ga kansa akan turbar Islam ya gode wa Allah. Ba dubararsa bace, Allah ne ya bashi, Allah ne ya taimake shi, sai ya yi ƙoƙarin jajircewa, sai ya yi ƙoƙarin jajircewa, kuma ya ƙara naɗe hannun riga da hannun wando gaba ɗaya, ya jajirce, ya ƙara bin malaman da ke karantar da tauhidi da sunna, don ya ƙara sanin tauhidi da sunna, don ya samu tsira duniya da lahira. Saboda haka duk mutumin da ya zaɓi kafirci akan musulunci, akan tauhidi, ya zaɓe shi akan imani, to sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara barin shi a cikin dufansa, ya ta tafiya a cikin wannan duhu ɗin, tunda abin da ya zaɓa wa kansa kenan. Allah ya zaɓa masa hanya mai kyau, ya ce shi ba hanyar da yake so ba. Allah ya baka zaɓi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun wa hadainahu najdain. Allah ya gwada mutum hanya mai kyau, ya gwada wa mutum hanya mummuna. An gwada maka hanyar tafiya aljanna, an gwada ma hanyar zuwa wuta. In ka kama hanyar zuwa wuta, to da ba kai ka zaɓa wa kanka.
Shikenan, tunda ka ci gaba da yi, sai Allah ya ƙara maka duhu akan duhu, ka ta tafiya, gobe ka shiga jahannama. Allah ka tsare mu. Allah ka ba mu tauhidi. Allah ka ba mu tauhidi. Allah ka sa mu ɗori akan tauhidi. Allah ka ƙarfafi malaman tauhidi, ka ƙarfafi malaman sunna, ka taimaki tauhidi, ka taimaki sunna, ka rusa shirka, ka rusa mushrikai, ka rusa kafirci, ka rusa kafirai, sa'annan kuma ka rusa biɗa, ka rusa masu biɗa. Allah ka taimaki addini. Allah ka taimaki addininka, ka taimaki masu addininka, ka taimaki masu kira saboda kai, masu tafiya akan hanyarka, masu tafiya akan tauhidi, masu tafiya akan sunna. Allah kuma ka gwada mana gaskiya gaskiya ne a koyaushe, ka azurta mu da binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce kuma ka taimake mu akan ƙaurace mata da kuma gushe mata. A nan za mu dakata saboda hukuncin lokaci, sai idan Allah ya kai mu gobe, insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Jazakallahu khair. Jazakallahu.